Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na ragona Dadi Hikima Abale Ojo Sanda. Wato ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ina kuma miƙa saƙon godiya ta ga ɗaukacin al'ummar mu da ke faɗin duniya. Dalili, wasu daga ciki sun ji an ce na sami injury, so tun daga wannan lokacin, so majorities of them, they used to call me, text me, DM me don su ji halin da nake ciki. To alhamdulillah, cikin taimakon mai duka na warke completely. Dama dan injury na samu. So sai abu na gaba, yau Asabar, kamar koyaushe, idan Allah mai kowa mai komai ya amince, za mu ci gaba da sakin web series ɗinmu mai suna Sanda. So yau za mu saki season 3 episode 24. So those that already subscribe to my YouTube channel, ƙarfe 8 daidai za ku amshe notification. But those that didn't subscribe, ku hau ku subscribing. Za ku ma iya shiga ta Instagram account ɗina, za ka ga ƙarshe akwai wani link tree. In ka shiga link tree ɗin nan, za ka ga akwai Instagram account ɗina, all my social media account suna nan. Akwai Instagram ɗin da kansa, akwai Facebook, akwai Facebook page, akwai Twitter, akwai TikTok. My TikTok real account was there. So za ka shiga kai following, sannan kai subscribe. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya mana maganin insecurity ɗin da ake fama da shi. Allah ya kare Musulunci da musulmai a duk inda suke. Da rabbana.
To jama'a, assalamu alaikum. A sakamakon technical fault da muka samu game da sakin Sanda yau, to Allah bai ba, muna mai ba mutane haƙuri, ga kuma shauran yan uwa su ma za su sa albarkacin bakin su.
Eh, abin da yake nufi, watan abin da wannan kanin nawa Gaza yake nufi, mun samu matsala ne ta wajen kayan aikin, amma bijahi sayyidul wara, Allah ya da muna ba ku haƙuri, in ji Awwal Isa West.
Ya. So goban Allah da ƙarfe 8 don za mu sita abin bi samu da ya kamata mu saka, to an samu technical issue, so editor da sauran abubuwa. So amma yanzu ya zama complete. Kuma ka dora yanzu dare yayi, ba kowa ne ma zai kalla ba. So gobe sai mu fara shi ƙarfe 8 na dare daidai in Allah ya za mu saka. So muna mai bawa al'umma haƙuri. Da rabbana.
Ba wahala.
Wakaje waƙa wance gaggawa an alaikum wa alaikum.
Za a ce Alaikum min
Da akwai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na ragona Dadi Hikima Abale Ojo Sanda. Wato ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ina kuma miƙa saƙon godiya ta ga ɗaukacin al'ummar mu da ke faɗin duniya. Dalili, wasu daga ciki sun ji an ce na sami injury, so tun daga wannan lokacin, so majorities of them, they used to call me, text me, DM me don su ji halin da nake ciki. To alhamdulillah, cikin taimakon mai duka na warke completely. Dama dan injury na samu. So sai abu na gaba, yau Asabar, kamar koyaushe, idan Allah mai kowa mai komai ya amince, za mu ci gaba da sakin web series ɗinmu mai suna Sanda. So yau za mu saki season 3 episode 24. So those that already subscribe to my YouTube channel, ƙarfe 8 daidai za ku amshe notification. But those that didn't subscribe, ku hau ku subscribing. Za ku ma iya shiga ta Instagram account ɗina, za ka ga ƙarshe akwai wani link tree. In ka shiga link tree ɗin nan, za ka ga akwai Instagram account ɗina, all my social media account suna nan. Akwai Instagram ɗin da kansa, akwai Facebook, akwai Facebook page, akwai Twitter, akwai TikTok. My TikTok real account was there. So za ka shiga kai following, sannan kai subscribe. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya mana maganin insecurity ɗin da ake fama da shi. Allah ya kare Musulunci da musulmai a duk inda suke. Da rabbana.
To jama'a, assalamu alaikum. A sakamakon technical fault da muka samu game da sakin Sanda yau, to Allah bai ba, muna mai ba mutane haƙuri, ga kuma shauran yan uwa su ma za su sa albarkacin bakin su.
Eh, abin da yake nufi, watan abin da wannan kanin nawa Gaza yake nufi, mun samu matsala ne ta wajen kayan aikin, amma bijahi sayyidul wara, Allah ya da muna ba ku haƙuri, in ji Awwal Isa West.
Ya. So goban Allah da ƙarfe 8 don za mu sita abin bi samu da ya kamata mu saka, to an samu technical issue, so editor da sauran abubuwa. So amma yanzu ya zama complete. Kuma ka dora yanzu dare yayi, ba kowa ne ma zai kalla ba. So Gobe sai mu fara kawo shi ƙarfe 8 na dare daidai in Allah ya yarda za mu saka. So muna mai bawa al'umma haƙuri. Inda rabbana.
Ba wahala.
Wakaje wakazo. Wance gaggawa arne.
Za a ce
alaikum wa alaikum. Da
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaidan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.